To ba komai, ya halatta a yi. Qala Suyuti, Imam Suyuti ya ce, wa qad ajma'a al-ulama'u ala jawazi ruqa inda ijtima'i thalathati shurut. Yace hakika malamai kansu ya haɗu akan halaccin ruqya, tawada, karanta ma mara lafiya ayoyin Qur'ani ko addu'o'i da suka zuwa ingantattun hadisai ko sunayen Allah ko sifofin shi. To malamai kansu ya haɗu akan yin wannan inda ijtima'i thalathati shurut, lokacin da sharuɗa uku suka haɗu, suka cika, suka kammala ga ita ruqya da za a yi ko ake yi. Sharadi na farko, an takuna bi kalamillah aw asma'illahi wa sifati. Sharadi na farko, ruqya ta zama da sunan Allah, abin nan da kalmomin Allah ake yi, shine ayoyin Qur'ani, aw bi asma'illahi wa sifati, ko kuma da sunayen Allah da sifofin shi. Kaga sharadi na farko. Sharadi na biyu, an takuna bi lisanil abdi, ta zamo da larabci ake yi ta, wa ma yu'rafu ma'ana, da kuma abin da ake sani ma'anar shi. Ko da ba larabci ba ne, wani yare ne, a in ba ko da ba larabci ba ne za a yi ne da wani yare, to ya zama na abin da za a karanta yana da ma'ana. In aka ji yare, ɗan yare kaza za su ce, "Eh, wannan Hausa ce, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Ya Allah ka tafiyar, ya Allah ka warkar, Allah ka miƙar, Allah ka tayar." Kaga akwai ma'ana. Ko dai ta zamo da larabci, ko ta zamo da harshe ko yaren da yake ana sanin ma'anar shi, ko da wasu ba sani ba, ko da kowa bai sani ba, to su masu yaren sun san abin da ake nufi. Idan ruƙuya ta zamo a to ga na uku, malam ya ce wa an yu'taqada anna ruqyata la tu'athiru bi zatiha, kuma a kudurta a zuci shi mai yin ruƙuya da wanda ake yi ma da ƴan uwan wanda ake ma ruƙuya, a kudurce dukansu su kudurta a zuci cewa la tu'athiru bi zatiha, ita ba ta tasiri da kanta, ita ruƙuya ba ta tasiri da kanta, bal bi taqdirillahi ta'ala, sai dai tana yin tasiri ne da kaddarawar Allah madaukakin sarki. Waɗannan su ne sharuɗa guda uku. In ruƙuya ta haɗa su, to shi kenan ta halatta. In ba ta haɗa su ba, to ruƙuya ba ta halatta ba. Ta zama haramtacciyar ruƙuya ke. Duk ruƙuyar da ba da ayoyin Ƙur'ani za a yi ba, ko da sunayen Allah da sifofin shi, ko da addu'o'i da suka zuwa ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yaren Larabawa, ko wani yare wanda ake sanin ma'anar abin da ake faɗi, to wannan ruƙuya ba ta halatta. Ko lokacin da mai ruƙuyar yake jin shi, shi ke warkarwa da kanshi. To da ka je kana nema ko ka kai mara lafiya, ka ji mutum ya ce, "Ai an ƙare tun da wani ya zo nan, ko Allah bai so ba yana tashi," ko "Ai shi kenan wani tun da an kai so da shi wurin mu, shi kenan matsala ta kawo," to ka ƙara gaba. Ba malami ba ne, boka ne. Ko da kana mai kallon malami, boka ne. In ma ba boka ba ne, to jahili ne. Ka ƙara gaba. Allah ya tsare. Wannan su ne sharuɗa ɗin guda uku da ake son ruƙuya ta haɗa. In ta haɗa su, shi kenan ba matsala. Malam ya ce wa kaifiyatuha, yadda ake yin ruƙuya ne, an yuqra wa yunfasa.